Al'umma su kalli cewar Kanan nan ba mu da wani guri da ya wuce jihar Kano. Zanga-zanga da ake yi da neman tada fitina da neman kawo fitina a jihar Kano ba shi ne zai haifar da ɗa mai ido ba. Domin ni ɗin nan duk zanga-zangar da za ka yi ba za ka iya zuwa inda nake ba ma, ko ni ba ma su da za a yi zanga-zanga a kansu ba, masu mulki. Ka gane ko? Ni ɗin nan ina da kuɗin da zan ɗebe 'ya'yana in biya kuɗin jirgin kai su Abuja. Ni ɗin nan ina da yanda zan iya ɗiban kaina da 'ya'yana da matata in zauna a wani guri private wanda baka isa ka zo gurin ba. Ka gane ko? Amma idan ka kalla cewar bari ka tada fitina, akwai kanwarka, akwai yarka, kanwarka tana gidan aure, ya mijinta yake fama, sai ya fita ya nemo za su ci. Yayarka take a gidan aure, sai ya fita ya nemo za a ci. Yaya gidanku suke? Yaya kannanka suke? Akwai kannan kaninka da ya ɗauko karatu, karatunsa yana nema, in ka tada fitina karatunsa ya tsaya, kun mai da shi ba, ka cutar da shi. A'a, wani makocinku ne a unguwa, mutumin kirki, amma kullum sai ya fita ya fafutuka sannan yake sababin shi da 'ya'yansa. Idan ka zo ka tada fitina, ka biye wa ma'abota rashin tunani da hankali, aka zo aka tada fitina, aka sa wa jihar state emergency, aka zauna a haka, wa aka cutar?
An koma baya.
Al'umma aka cutar, an koma baya. Wanda yake mulki shi ya samu fa kuɗin da fa baka samu ba, ya samu ni'imar da kai baka samu ba. Wanda za a bawa ɗin da ake cewa za a bashi yana da sutura da ni'imar da kai baka da ita. Ta haka mu kalli abin da cewar yaya jihar mu za ta zauna lafiya, yaya za mu samu kwanciyar hankali, yaya al'ummar mu za su fita kasuwa ci gaba da harkokinsu. Domin in ka tada fitina aka kulla Sabon Gari, aka kulla Singa, aka kulla Ƙofar Wambai, aka kulla Kwari, aka kulla Rimi, aka kulla Kasuwar Kurmi, aka kulla Abbatuwa, aka kulle kantina duk da suke gefen titi, mutane miliyoyi ka cutar, ka sa su a cikin bala'i.
Allah ya kiyaye.
Mutane yan adaidaita sau ba su fita ba, yan hais ba su fita ba, yan tasi ba su fita ba, al'umma ka cutar. Dan Allah dan Annabi, al'umma mu yi hankali, mu kalli cewar wannan duk dambar wannan da ake yi, ba wanda dan ka zaɓe shi ko ka yi rigima a kansa wai zai iya mai da kai ka kamo ka zama wai kai ne a unguwarku ka fi kowa kuɗi. Babu wanda dan ka yi wannan rigimar a kansa wai idan an kama ka ko an kai ka gidan kurkuku zai yarda cewar a kulle mutane. Babu wanda dan ka je garin wannan rigimar an kashe ka wai zai zo in za a saka a kabari ya ce a sa ku tare. Wani ma wallahi ko Allah ya ji kanka ba zai ce ba, ca zai mahaukaci ne, ya za ka je ka kanka ganganci haka ka aje a kashe ka.